Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Tartsatsi. Wanda marubuciya Hadiza D. Auta ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda jiki ba kuzari ta tashi ta nufi sashen Anty Amarya, inda Dadi ya koma. Saboda tun da ta dawo gida bai sake zuwa ya ji ya jikinta ba. Duk da ta ji zafin wannan ko in kular da ya yi da ita, amma ta baiwa zuciyarta haƙuri ta ƙyale. Anty Amarya ba ƙaramin mamaki ta yi ba ganin Hajiya a sashinta. Ta tarbe ta a cikin mutunci tamkar ba wata 'yar tsama a tsakaninsu. Daga nan Hajiya ba ta yi nauyin baki ba wajen roƙar Anty ta yafe mata. A cikin mamaki Anty ta ce ba komai, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Zulai ta ce amin. Daga nan Anty ta kira su Zee suka fito suka gaida ta tare da yi mata ya jiki. Bayan an nutsu ne Hajiyar ta ce da Anty ta sanar da Alhaji wurin shi ta zo. Ai kuwa Anty da hanzari ta je ta faɗo masa, ya ce da Antin ta ce da ita ta shigo. Bayan Hajiya ta samu ta zauna, zuciyarta a raunane ta fara bawa Abba haƙuri akan don Allah ya yafe mata duk abin da ta yi masa. Dadi ya ji daɗin shiryar Zulai, a zuciyar shi ya ta saka wa Aliyu albarka. Sannan ya nuna mata komai ya wuce, amma ta kiyaye kar ta sake. Ta yi alƙawarin insha Allahu hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Shi ma ya roƙi yafiyarta akan hana ta kwananta da ya yi, amma ya yi mata alƙawarin zai rama mata duk tsawon kwanakin da ya yi a sashen Anty. Ta ce da shi ba komai, ita ta yafe, Allah dai ya ba su haƙuri da juna tare da zaman lafiya. Daga nan ta bijiro masa da zancen Aliyu. Bata ɓoye wa Dadi komai ba, ta faɗa masa duk abin da ta gani da idonta. Dadi ya shiga cikin jimami tamkar bai san da faruwar komai ba ya nuna mata. Sannan a cikin muryar tausayi wanda ƙiris ta rage ta kuka ta ce da shi don Allah ka saka baki Aliyu ya sake ta kowa ya huta. Don ko kaɗan ba su dace da juna ba, saboda ina jin tsoron ta kwaso cuta ta saka masa mu shiga uku. Dadi ya ce Aliyu fa ya faɗa miki da bakin shi yana son matar shi. Da kin ƙyale shi tunda har ya ji ya gani zai iya zama da matar shi a haka. Hajiya ta fara kuka ta ce don Allah ku raba shi da ita tun kafin ta haɗa kai da samarinta su kashe min shi. Dadi ya kalle ta da damuwa a kan fuskar shi ya ce bari in kira shi yanzu mu ji ko Allah ya sa ya canza shawara. Abba ya ɗaga waya ya kira Aliyu ya ce ya zo yana neman sa. Aka yi sa'an dama yana kan hanyar zuwa gidan, minti 5 a tsakani sai gashi ya zo. Ya yi mamaki sosai ganin Hajiya a ɗakin, amma ya waske ya zauna. Bayan sun gaisa Dadi ya dube shi da kyau ya ce mahaifiyarka ce ta zo a kan zancen matarka. Shin za ka amince ka yi mata biyayya kamar yadda ta nema ko kuwa har yanzu kana a kan bakanka? Aliyu ya gyara zaman shi murya a marairaice ya ce na san ta yi laifi, amma don Allah ina neman alfarmar a bar ni da matata mu ci gaba da zaman mu, saboda idan na rabu da ita ban san da wacce mace kuma zan ƙara zama ba. Za ta iya yiwuwa ma a je garin neman gira a tsone ido. In je in kwaso wadda ta fi Sadiya mugun hali. Amma idan aka yi haƙuri a hankali za ta gyara halinta, saboda zancen Hausawa da suke cewa da sabon gini gara yaɓe. Hajiya kukan da take maƙalewa ya sako mata ta ce Aliyu, yanzu ashe tsinanniyar matarka ta fi ni, baka damu da kashe ni da ta so ta yi ba kenan. Aliyu ya maida kanshi a ƙasa ya ce ki yi haƙuri Hajiya, Sadiya ta yi nadamar abin da ta yi. Yanzu haka da zan fito tana kuka ta ce da ni in roƙe ki ki yafe mata. Don Allah, don haka ki yi haƙuri Hajiya, saboda in ma na sake ta to ni ban san wace mace ta ukun ce zan ƙara aure ba. Kuma za a ji tsoron aurena a ce ina da halin auri saki fa. Hajiya ta rintse ido ta ce an riga da an shanye ka, ta ya za ka gane kam? Amma ka ce ba ka san wacce za ka ƙara aura ba? Ina Salma ne, ko ka daina son ta yanzu? Aliyu ya zaro ido a waje ya ce Salma, ina, ai ni kam ba zan iya zama da ita ba a yanzu. Ko can baya ƙaddarar aure ce ta sa na aure ta. Ai ni yanzu na gano ba ajina ba ce, Sadiya ita ce ajina. Me zan yi da ɗiyar kwaɗayayyu? Ni fa yanzu na san abin da ya sa aka liƙa min ita a baya. Saboda fa kawai idan Dadi ya rasu su yi amfani da ni su kwashe mana dukiya. To ta ya zan yarda in koma auren ta ni kam? Gaskiya ba zan iya auren ta ba, haka kawai in jefa kanmu a matsala. Yana ƙare maganar a fusace ya bar falon. Hajiya tana kuka tana kiran sunan shi, amma ina bai dawo ba.
Aliyu kam dauriya kawai yake yi, yana shiga motar shi ya fashe da kuka ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode da ka sa mahaifiyata ta dawo a kan hanyar gaskiya." Ya tada motar a guje ya bar gidan. Hajiya Zulai kam durƙushewa ta yi tana ta kuka ta ce, "Allah ka yafe min zunubaina. Yau na ga sakayya tun kafin a je ko'ina. Na yi sanadin jefa yaron kirki a cikin haɗarin rayuwa. Ni Zulaihat ina zan saka kaina in ji daɗi ne?" Dadi dai yana zaune yana kallon ta sai da ta ci kukanta ta ƙoshi sannan ta ɗago fuskarta ta ce da shi, "Don Allah ka bani dama in je wurin Alhaji Suleiman in nemi yarinyar shi yafiyar abin da na mata, domin na san har da haƙƙinta yana bibiyata. Sannan in gani ko Aliyu zai ji maganar shi ya rabu da waccan baƙar tantiriyar." Dadi ya yi murmushi ya ce, "Allah ya kiyaye hanya." Ba ƙaramin mamaki su Umma suka yi ba ganin Kulsum a gidansu. A cikin zuciyar Umma ta ce, "Yau kuma da me kika zo ne?" Mamaki ya kasa ɓoyuwa a kan fuskar Umma saboda ganin Hajiyar tare da Karima. Amma idan aka yi duba da yanayin fuskokinsu za a gano cewa wannan zuwan daban yake da zuwan da ta yi a watannin baya. A cikin fara'a Umma ta tarbe su, bayan sun zauna aka fara gaggaisawa. Su Usman suka zo suka gaida ta. Hajiya ta fara waige-waigen ta ina za ta hango Salma da ta ji shiru ba ta ganta ba. Ta kasa haƙuri ta kalli Umma ta ce, "Ina ‘yata ne? Ni kam ban ganta ba har yanzu." Umma tana murmushi, "Tana ɗaki bacci, ina jin bacci take yi. Kai Umma, shiga ta ka tado ta." Hajiya ta yi saurin faɗi, "A'a, ƙyale ta ta yi baccinta. Ai daman zuwan naku ne, ina mai gidan?" Umma ta ce, "Ya fita tun ɗazu amma na san yanzu ya kusa dawowa." Hajiya tana murmushi ta ce, "Allah ya dawo da shi lafiya, akwai maganar da na zo mu yi da shi. Duk da dama can zuwan naku ne ke da Salma, na zo ne akan in roƙe ku yafiya akan abin da ya faru, don Allah ku yi haƙuri ku yafe min." Umma ta ce, "Allah ya yafe mu gaba ɗaya, ai komai ya wuce. Allah ya sa mu dace gaba ɗayanmu." Hajiya da Karima a cikin jin daɗi dukkan suka ce amin. Daga nan suka ci gaba da firarsu tare da tambayar juna ina wane ina wance. Salma da ke ɗaki firarsu ce ta tada ta daga bacci, a cikin mamaki ta jiyo muryar Hajiyar. Ta ce, "Hajiya a gidan nan namu?" Ta yi tsam ta fito tana yamutsar idanu alamun tashi daga bacci. Karima tana hango ta ta fara aika mata da murmushi tare da maido kallonta ga Hajiya ta ce, "Ga ta nan ta fito." Hajiya ta kai kallonta ga Salmar a cikin farin cikin ganinta ta ce, "Zo ‘yata, daman wurinki na zo." Jiki a sanyaye Salma ta ƙarasa a ladabce ta gaida ta. Hajiya ta amsa a cikin sakin fuska ta ce, "Zo zauna kusa da ni in ji ɗuminki." Salma ta samu wuri ta zauna, Hajiya ta riƙo hannunta a cikin damuwa ta ce, "Na zo ne akan in baki haƙuri akan abin da na yi miki, don Allah ki yi haƙuri ki yafe min, kin ji?" Salma ta dukar da kanta, wasu hawaye suka zubo mata, a sanyaye ta ce, "Komi ya wuce Hajiya, Allah ya yafe mu gaba ɗaya." Hajiya ta ji saukar wani farin ciki a cikin zuciyarta ta ce, "Na gode ‘yata. Allah Ubangiji ya saka wa iyayenki da ke alkhairi akan karamcinku a gare ni duk da tarin abubuwan da na yi muku na rashin kyautatawa. Na gode, na gode. Allah ya yi maki albarka." Abba da ke shigowa ya riga su cewa amin. Sannan ya ƙaraso suka fara gaisawa da Hajiyar sannan ya shige ɗakin shi. Umma ta bi shi tana sanar da shi Hajiya tana son ganin shi, ya ce da ita ta ce ta shigo, sannan Umma ta je ta faɗo mata. Ai ko bayan shigar Hajiya suka fara wata sabuwar gaisawa sannan ta ƙara ba shi haƙuri akan abin da ya faru. Ya nuna mata komi ya wuce ai. Sannan ta gyara zama ta fara sako masa da ƙorafinta akan tana son ya shawo kan Aliyu ya saki matsiyaciyar matar shi a dawo da auren shi da Salma. Abba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, shi aure rai ne da shi, duk yadda aka so da a kashe shi idan har kwanakin auren ba su ƙare ba to sai dai a yi haƙuri kawai. Saboda haka ki bi komi a hankali, ki daina shishshigi a kan rabuwar aure. Idan har za ki bi shawarata to ki nuna wa Aliyu kina son zaman shi da matar shi, ki daina zancen rabuwarsu, ki bi shi da addu'a. Idan babu alkhairi a auren nashi Allah ya kawo mashi mai alkhairi, to insha Allahu za ki sha mamakin ikon Allah. Hajiya ta jinjina kanta tare da gamsuwa da maganar Abba. Abba ya ƙara sauke ajiyar zuciya ya ce, sannan zancen a dawo da auren Aliyu da Salma a yanzu wannan hurumin ba namu ba ne, nasu ne. Saboda a shari'ance an ce yanzu za a bai wa yarinya dama ta auri wanda take so.
Saɓanin farkon aurenta da aka yi mata tilas. A zahirin gaskiya ba yanda Salma ba ta yi zilliya a kan auren Aliyu ba. Ni na kafe kai da fata akan dole sai ta aure shi. Bata watsa min ƙasa a ido ba kasancewar ta yarinya mai sanin ya kamata. Ta yi min biyayya sosai, ta yi min alƙawarin zama da Aliyu. A kowane hali ne za ta tsinci kanta a cikin shi. Daɗi ko wuya za ta jure, sai ga shi kwatsam Allah ya kawo rabuwarsu. To kin ga ban yi adalci ba sam a gare ta. Idan har na ƙara tilasta ta akan sai ta ƙara auren Aliyu. Amma duk da haka ni abun farin ciki na ne idan har suka haɗa kansu. Don haka ki sanar da shi idan har da gaske yana da ra'ayin sake auren, to ya shiga a cikin jerin masoyanta masu neman aurenta. Idan har rabon shi ce, to za mu bi su da addu'ar zaman lafiya. Fatanmu kawai a duk inda alkhairi yake Allah ya tabbatar da shi. Hajiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce amin. Aliyu a gaban Hajiya Zulai yana gaya mata sakin da ya wa Sadiya tare da maka su kotu da ya yi. Sannan ya roƙi alfarma idan lokacin shiga kotun ya yi, ta je ta halarci zaman shari'ar. Farin ciki tamkar ta taka kan jariri, baki a washe ta ce da shi Allah ya yi maka albarka yaron kirki. Yanzu na gano cewa addu'a ita ce takobin mumini. Allah ƙara kare min kai da sharrin mutum da aljan. Insha Allahu zan je ko don in ga idanun azzalumai a gaban alƙali. Yanzu abu ɗaya ne ya yi saura, ka je ka fara neman hanyar da za ka dawo da matarka. Saboda a yanzu ban da wani buri da ya wuce in ga ka dawo da ita ko don nutsuwar da ka rasa. Ta dawo a jikinka, Allah ya yi maka albarka. Aliyu kan fuskar shi kamar gonar auduga saboda murnar jin lafuzan da suke fitowa a bakin Hajiya. Saboda sun ƙara tabbatar masa da cewa tabbas Hajiya ta dawo a kan hanya madaidaiciya. Jikin shi yana rawa ya sallama da ita ya nufi gidan Abba a cikin farin ciki. Yana jin shi sakayau kamar an sauke masa wani ƙaton dutse a kai. Salma kam wani Alhaji ne ya manne mata tun tana yakice shi har shawarar da Hafsa ta bata ta zo mata. A zuciya kawai ta dinga kula shi, suna ta zabgar soyayyarsu da Alhaji. Duk da ba son shi ne a ranta ba, amma ta saki jiki sosai da shi tamkar dama can akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. A kullum suna manne ko a waya ko ya kawo mata ziyara. A yau ma ta fito harabar gate ɗinsa a bisa dakali suna ta wayarsa a cikin kwanciyar hankali. Sai kawai ta ji tsayuwar motar Aliyu. Ba shiri gabanta ya buga dam-dam. Da sauri ta saita kanta tare da fara'a a kan fuskarta tana firar da alhajinta. Har ya shigo idon shi suka yi tozali da ita, tana ta washe baki tana faɗin, "Haba Alhaji na, ai kai ma ka san yadda nake son ka. Zan fi kowa farin ciki idan har hakan ta kasance. Saboda jikina yana bani ire-iren ku sun fi sanin darajar aure." Aliyu da ke tsaye yana sauraron ta, ba shiri wani dunƙulallen kishi ya ziyarce shi. Da hanzari ya yo kanta tamkar wani zaki ya zo zai fuske wayar da yake hankalinta a kan shi yake. Ta yi saurin kashe wayar ta ɓoye ta a cikin rigarta, sannan ta miƙe a tsaye ta ce, "Haba malam, lafiyarka kake neman faɗo min a kai?" Aliyu yana wasu muzurai ya kalle ta da jajayen idon shi ya ce, "Uban wane kike fira da shi a waya?" Salma kanta a tsaye ta ce da shi, "Wani masoyina ne wanda ya san darajar mace kuma wanda nake shirin in aura insha Allah." Tana ƙare maganar ta fara tafiya za ta shige cikin gidan. Aliyu a fusace ya fusgo ta tare da ɗaga hannu yana shirin kai mata mari. Ranta a ɓace ta yi masa kashedi da ido. Me ya tuna? Ba shiri ya sauke hannun shi ya dunƙule shi. A cikin jarumta Salma ta fuske daga riƙon da ya yi mata ta ce, "Dube ni da kyau malam, tun daga ƙasa har sama na. Ba irina ake duka ba, saboda haka ka je can da yawarka. Ni ba sa'ar yinka ba ce." Tana ƙare maganar ta yi masa tsaki tare da yin wani juyi ta shige cikin gida. Jiki a sanyaye ya biyo ta a baya yana kiran sunanta, amma ko kallo bai ishe ta ba. Ta faɗa ɗakinsu ta wuce toilet dafe da ƙirji tana mai da numfashi saboda ba ƙaramar jarumta ta yi ba wajen yi masa abin da ta yi ba, saboda wani son shi da yake nuƙurƙusar zuciyarta, wanda a sanadiyyar ganin shi ya fama mata komi. Ta daɗe a toilet har sai da nutsuwa ta zo mata sannan ta fito ta haye katifa tana chatting. Tana a nan kwance Umma ta ƙwala mata kira, jiki a sanyaye ta fito. Umma ta kalle ta ta ce, "Ba ki ga yayanki ba ne da kika shige a ɗaki ba za ki tsaya ku gaisa ba?" Aliyu dai idon shi ƙur a kanta saboda maganganun da ta dasa masa sun sa ya tuno da wace ce Salma a can baya. Ai kuwa ba shiri ya yi murmushi ganin yadda ta fakaici idon Umma ta galla masa harara.
Tana ganin Umma za ta waigo, da sauri ta ce, "Ya Aliyu, ina wuni, sannu da zuwa. Ya su Hajiyar, da fatan kowa yana lafiya." Aliyu ya bi ta da kallon mamaki ya ce, "Lafiya ƙalau." Yana ƙare faɗin haka ya miƙe tsam ya fita harabar gida ya tsaya. Salma tana shirin juyawa ta shige ɗaki Umma ta yi saurin cewa da ita, "Wurinki fa ya zo." Salma ta zaro ido a waje ta ce, "Wurina?" Umma ta ɗaga mata kai, Salma ranta a ɓace ta ce, "To ni kam me zan masa da zai zo wajena?" Umma a hasale ta ce, "Idan kika je ai shi zai gaya miki abin da ya kawo shi." To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa tare da ni.